Duka ibada ne, don Allah yana son su kuma yana yarda da su. Wal ihsani ila al aqarib, da kuma kyautata ma 'yan uwa, danginka, gwargwadon abin da kake da shi. Wanda adda hali kuɗi, to ko ka ce ka sada da zumunta ga 'yan uwanka sun ganka bai ba, sai ka ciro kuɗin ka ba mabukata. Wanda abin kuɗi gare, to ko ka je ka gansu bai, sai ka kai musu abin kuɗi. Kadarori kake da kai manomi ne, to ka je musu da buhun shinkafa da na gero da na dawa da kaza. Ma'abuci kiwo ke dabbobi kai, to ka tashi zuwa ka ɗan ɗiba cikin tumakan ko awakan, sai ka je ka yan madanginka, saboda kai kana da hali. Wanda bai da hali, to shi ko ya isa a ganai, a ji labarin me yake ciki, ya ga jama'a, ya ji labarin su ma mutane ne suke ciki.
اللي تعمل كل ده تستاهل.
Haka ake. To da kyautata musu yan uwa din shi ma yana ciki. Sai me? Wal yatama, da kuma kyautata ma marayu. Maraye a shari'a, wanda baban shi ya rasu bai balaga ba, bai kai shekaru 15 ba, shine maraye. Wanda duk ba haka ba, ba maraye bane. Magana ce muke ta kaga mutum gozo gozo har da jikoki wace ni maraye Allah, wai don bai da uba. Oh, ba maraye kake. Yau mace ta haihu, uwa ta haihu yau, yau ta rasu, jaririn da ta bari uba ne bai rasu ba, shi ba maraye ba. Sai an rasa uba ake maraici. Mace ta haihu yau, ta mutu yau, jariri ba a ce mai maraye a shari'a. Saboda mai? Baba ne na daman uba shi ke kai kawo, shi ke kawo abin da ake so gwargwadon halin shi da wadata shi da abin da yake iya. Mun gane abin? Haka nan ma in mutum ya kai shekaru 15 baba ne ya rasu, shi ma ba a ce mai maraye. To shine da kyautata masu marayu. Kaga yaro ya tashi bai da uba, abubuwan da yake da buƙata na ci da sha da sawa da magani da karatun shi na addini da karatun shi na duniya, boko kenan da sauransu, zai rasa su don uba ne ke kai kawo. To kuma ƙarfi ne bai kawo ba, bai iya zuwa ya yi amfani da ƙarfi ne ya nemo ya yi. To shi yasa ake son masu hali da wadata tun asiri da gwamnatoci da sauransu su dinka kula da irin waɗannan yaran, mazansu da matansu, don a samu su tashi su kai inda ake buƙata, kas su nakashe su lalace. In ka yi fani, in ba ku yi ba oho, za ka mutu wallahi, za ka bar naka. Kowa wanda ya tafi bai yi sauri ba, wanda bai mutu ba, ba mu makara ba, duk dai sai an haɗe an barzahun sannan a ta yi lahira ta. Za ka tafi, duk abin da kake ji an matsa muku, kai ma wata rana haka nan za ka mutu, ɗiyanka za su zama marayu. Ana neman ya za a yi, kamata dinu tudawan. In ka yi taimakawa haka Allah zai tada, zai ce mu zo mu haɗa a taimaka ma iyalin wani. In an biɗe ka fanda ya ce kai Allah kullum kaza, haka ake tara tara taimaka ma iyalin wani, ce kai Allah malam ka bari. Ba an ce ma musu gado miliyan kaza, a ce ai babu, neman wurin zama suke yi. Da kai gado tsayi yake sai wani da wani. Cikin mutane 10 da ake bar mu gado, mutum biyu ɗaya suke fita da abin. Kamin ka ce kwabo abin ya tafi. Dama arzikin wanda an kama shi ya rasu, wanga shi ba mai arzikin bane, shi dan a ci ne kawai, ba zai tsaya ba. Yasa kake ganin abin na faru. Shi uban shine mai arzikin, to ya tafi. Su wani ko miliyan 10 an ka bashi zai da biya bukatu ne, wata rana za a ware sai ga yana da dan ma na kunu da safe. Wanda don shi arzikin yake ya tafi shi, don haka arzikin ba zai tsaya ba. Tsuntsuwa ce akan ice, da an wani motsi shura kawai take tafiya.
من حنانك سمحتك الجنة.
Haka arziki.